Wannan mawaƙi ya zagi tun daga tsofin gwamnonin Katsina, ya yi waƙan burgu ko ya zazzagi tsohon gwamnan jihar Katsina Shema, ya dawo Kano ya tsitsine ma manya-manyan dattawan jihar Kano. Ni har ina mamaki mutanen Kano. Bai yiwa mutum ya zo jihar ku ya amfana da ku, ya ci gajiyar ku, kuma ya riƙa zagin manyan ku waɗanda kuke alfahari su, abin amfanuwar ku. Duk lalacewar Kwankwaso, za ka iya faɗin wani abu da ya na alkhairi, duk lalacewarsa. Duk lalacewar Shekarau, za ka iya faɗan wani abu da ya na alkhairi, duk lalacewarsa. Ya zagi Kwankwaso, ya tsitsine masa, ya zage shi, ya wulaƙanta shi. Kwanaki ko watanni har ɗan kamfan tsula aka yawo da shi a jihar Kano saboda wulakanci. Ya zagi Shekarau, malam ya ci kuɗin makamai. Ya zo yanzu da daddaren nan ya saki waƙa ya zazzagi Profesa Isa Ali Pantami. Kalmomin ba su faɗuwa. Ai ko da kai ɗan jam'iyya, Pantami ya ɓata maka rai, ya fita daga jam'iyyar ya koma wata jam'iyyar, ka kalli amfanin shi, ka kalli jam'iyyar. Da shi da jam'iyyar, wa ya fi amfanar da kai? Shi ko ya fi amfanar da kai ko? To amma wai saboda jam'iyya kawai, jam'iyya ta siyasa, malami masanin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani ko masanin tafsirin Alƙur'ani, sannan masanin hadisin manzan Allah, yana daga cikin baiwar da Allah ya yi masa haddace namban aya da shafin aya da hizbin aya da sumunin aya. Wannan ba kowa ba. Haka namban hadisi, in zai baka hujja da hadisi sai ya baka namban hadisi. Wannan baiwa ce da Allah ya masa. Malamai waye ce kasu zo su yi siyasa? A ina aka ce malamai kasu yi siyasa? Asali siyasar ma ta suwaye? Siyasar ma ta suwaye? Siyasar ba ta jahilai ba ne, sai dai jahilai sun mutu siyasa a yadda take. Amma malaman addini su suka rubuta littattafai na siyasa. Bari baka littafi ko da guda biyar ne ka gane siyasa ba ta jahilai ba ne. Tuntun ana siyasa. Yaya mu siyasar mu haka take na cin mutunci da wulaƙanta mutane? To wallahi wannan mawaki ba zai yi albarka ba. Kuma ni ina ba 'yan siyasa shawara, idan ma kuna sa shi muku waƙa wai dan ku farin jini, to bakin ji zai muku. Tun da ya ma Omologo waƙa, kuke tsine ma Omologo. Dala ko ba haka ba ne? Ya fito titi ya ce ga titin Omologo, ya ƙara mai farin jini ko bakin jini? Ya tara waɗansu 'yan fina-finai su yi kamfen, dan Allah bakin jini suke. Kana duba comment section za ka gane tsine musu ake suna tallar. Duk wanda ya mai, wallahi na ba ku shawara 'yan siyasa, duk wanda wannan mawaƙi ya zo ya mai waƙa, to wallahi wallahi bakin jini yake ƙara masa. Saboda ina taɓa wannan mawaƙi, cin mutuncin da ya yi, ya Allah ka rama abin da ya na cin mutunci. Ya Allah, Allah ka maida mai da abin da ya na cin mutunci. Wallahi kalmar ba daɗin faɗa. Yana siffanta Profesa Isa Ali Pantami da kalmar ɗan ƙwaya, da kalmar mashayi. Wannan kalmar ta dace? Mu a mazhabar mu, a fahimtar mu, mu Ahlus Sunna wal Jama'a, ba kyau ka zagi wanda yake gaba da kai ma ba malami ba. Annabi ya ce: "Laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yujilla kabirana." Ba shi tare da mu duk wanda bai girmama na ƙasa, bai ganin girman babba. Ka girmama mutum biyu: ka girmama mutumin da Allah ya ba shi furfura na shekaru, ka girmama shi. Duk wanda Allah ya ba shi furfura na shekaru, ka girmama shi dan ya kai. Ka girmama mutumin da Allah ya ba shi Alƙur'ani dan ya kai a girmama shi. Manzon Allah ya ce yana daga cikin girmama Allah, girmama manzon Allah, abubuwa guda biyu: girmama Allah, girmama annabi, in ji manzon Allah, girmama mutumin da ke da shekaru na furfura da girmama mutumin da Allah ya ba shi Alƙur'ani. In ka girmama mai furfura, ka girmama Allah da annabi. In ka girmama mutumin da Allah ya ba shi ilimi na Alƙur'ani, ya ba shi ilimi, ka girmama Allah da annabi. To dan Allah in tambaye ku, duk wanda ya wulaƙanta mai furfura, wa ya wulaƙanta? Allah da annabi za ku ce. Wanda ya ci mutuncin mai furfura, wa ya ci mutunci? Allah da annabi.
Wanda ya ci mutuncin makarancin Alƙur'ani, wa ya ci mutunci? Shikenan kawai, sai ku ƙyale. Abinda zan ce a ƙarshe, wannan mawaƙi ɗan Katsina, Allah ya isa. Wannan mawaƙi, Allah ya isa. Ba muna kallon Professor Isa Ali a matsayin ɗan siyasa ba ne, muna kallon shi a mizani na mai ilimi. Shakhsiya muke kallo, shakhsiya muke kallo kawai, ilimin da Allah ya bashi, Alƙur'anin da Allah ya bashi. Allah ya isa abin da kai mana. Kuma in Allah da duk wanda ka tallata a zaɓen 2027, in Allah da ba zai ci ba. Ya Allah, duk wanda ya zo tallatawa, Allah ka kada shi. Ya Allah, duk gwamnan da ya ɗauko shi ya tallata shi, Allah ka kada shi. Ya Allah, duk ɗan majalisar da ya ɗauko shi ya zo ana rawa, Allah ka kada ɗan majalisar. In sanata ne, Allah ka kada shi. In shugaban ƙasa ne, Allah ka kada shi. Ya Allah, duk waɗanda suke sponsoring ɗin shi yana cin mutunci, Allah ka kada su. Ya Allah, ka karɓe mulkin a hannunsu. Ya Allah, ka sa ya tsitsine musu. Allah, ka sa su tsitsine masa. Tsinuwar da yake da zagi, Allah ka maida ta kansa. Allah ka ishe mana daga sharrinsa. Allah ka wulaƙanta shi, ka shafe basirarsa, ka karɓe tunaninsa. Ya Allah, ka sarƙe harshensa. Allah ka sarƙe harshensa. Allah ka ɗauke tunaninsa. Allah ka mai da sharrin da makircin kansa. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ta'addancin da ke faruwa a Najeriya, masu ɗaukar nauyi, Allah ka ishe mana daga sharrinsu. Duk waɗanda za su cutar da mu, ko da baki ko da makami ko da menene, ya Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka dawwamar da zaman lafiya a yankinmu na arewa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka shiryar da zuri'a mu, kai mana albarka, ka ba mu ilimi mai amfani, ka tsare mu daga abin da ba shi da amfani. Ya Allah, duk wanda ya sa mu gaba, Allah ka sa shi gaba. Wanda ya cutar da mu, Allah ka mai da cutarwar kansa. Wanda ya zalunce mu, Allah ka mai da zaluncin kansa. Wanda yake kai mana hari, Allah ka mai da harin kansa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.